Wallazi ra'aitahu yushdaku ra'su, wannan kuma da kaga ana rotsa kansa, farajulun allamahu Allahu alquran, shine mutumin da Allah ya bashi Qur'ani, fanama anhu billayl, ya dinga sharar baccinsa, yana sharbar bacci da daddare, walam ya'mal fihi bin nahar, shi da rana bai yi aiki da shi ba, da dare ma bai yi aiki da shi ba. Wato an bashi Qur'ani yayi watsi da shi. Yuf'alu bihi ila yawmil qiyama, haka za a yi ta masa zuwa tashin alkiyama. Mutumin da Allah ya bashi ilimi, ya bashi karatun Alkur'ani, amma ya yi biris da wannan ilimin da Allah ya bashi, ba ruwansa da maganar aiki da wannan ilimin, baya tashi da daddare ya tsayu, ya tsaya ya yi sallah da wannan Alkur'anin da Allah ya bashi. A cikin ayyukansa da mu'amalarsa ta yau da kullum kuma ba za ka shanshani wani abu na cewa lalle ya samu ilimi na Alkur'ani ba. To wannan shine irin halin da zai samu kansa a ciki, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Mal ilmu illa al'amalu bihi." Ba komai ne ilimi ba face yin aiki da shi. To yanzu kuma da yawa ma'abauta Alkur'ani sun mai da shi kwalliya, wasu kuma sun mai da shi takassub. An mai da Qur'ani kawai wata harka ce ta mai ta neman kuɗi. Wasu kawai fashion suke da shi, wasu kuma neman kuɗi suke da shi, wasu kuma kawai don nuna isa da alfahari. Shi yasa mafi yawa daga cikin irin waɗannan su ne Ibnu Abdul Barri yake magana a kansu a cikin Al-Istizkar, a ƙarƙashin faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce: "Aksaru munafiki ummati qurra'uha." Mafi yawan munafikan cikin al'ummata su ne wanda suka iya karatun Alƙur'ani. Su ne ake samun mafi yawa daga cikinsu su zanto munafukai. Sai ka ga mutum ga Ƙur'anin, amma ya yi Ƙur'anin ya yi gabas, shi ya yi yamma. Ba abin da ya haɗa shi da Ƙur'anin ta fuskar, bai da wata ma manufa a ransa ta fuskar aiki da Ƙur'ani. Ko a tafsirinmu na Ramadan, a tafsirin Suratu Yasin, mun yi maganganu makamanta waɗannan, inda muka yi batu akan falalar Alkur'ani mai girma, ayoyin nan na can shafin kusa da ƙarshe na Suratu Yasin. Mun yi wannan batun da yawa. An ka kalli wasu ma'abauta Ƙur'anin, abin zai baka mamaki. Akwai wanda za ka gansu sun yi itikanin Ƙur'anin, sun kyautata karatunsa, sun iya, sun gwanance, amma wallahi a cikin zukatansu babu ko sofa ne na sha'awar aiki da Alƙur'ani. A cikin zukatansu ba su da wata ajanda ta kira zuwa ga Alƙur'ani. Kawai wata manufa ce ta sa suka yi. Ana yayin ɗiban limamai yanzu, za ka iya neman limanci a irin su Dubai in Ramadan ya zo, irin su Oman, irin su Bahrain da sauransu. Ka samu limanci a wata ɗayan nan, sai ka samu abin da zai riƙe ka na shekara guda. Ana samun abin nan limanci a irin su America, Ingila, Germany. Kawai za ka je za ka musu tarawi da kiyamun lai na tsawon Ramadan, za su baka abin da zai riƙe ka tsawon shekara guda. Wallahi wasu kawai ajandar su kenan. Zai hana idansa bacci, ya tashi ya tsaya tukuru. Wani in ka gan shi ya zauna yana karatun, yana dandaka shi, to ko dai musabaka za a yi, ko kuma Ramadan din ne ya tunkaro, ana shirin za a tafi cirani da Alkur'ani, za a tafi cirani Ingila, ko za a tafi cirani Amerika, ko za a tafi Dubai, za a je a samo kuɗi. To nan za ka ga ya buɗe karatu ba ji ba gani. Da an gama wannan harkar kuma, ya samu abin da ya samu, ya kalma ya sa aljihunsa, ya rabu da Kur'ani fa kenan, ba ruwansa. In dai ka ga ya himmatu yana, to wani dalili ne, ba wai don ya bauta wa Allah ba ne, ya karanta Qur'anin a matsayin zancen Allah. Inda a ce za a daina wannan hada-hadar, ya rabu da Qur'ani kenan. A kaddara a ce ba zai sake musabaka ba, to kaga ya sha dare yana karatu, wannan ya zama khabarun kan. A ce ya daina fita wancan cirani, in mai fita ciranin ne, a ce ya daina fita Alkur'an, ya tashi ya yi karatu wai da daddare, ya hana idansa bacci, kaga ya zake, wannan ya zama khabaru kan. Ba zai yi ba, dan shi a wajensa Ƙur'ani a karan kansa bai isa a sha wata wahala a kansa ba, sai dai in za a samu wata mamora, to shine zai tashi ya dage, amma ba wata mamora shikenan. Kaga mutum hafizin Alkur'ani ne, ya iya, yanzu ya samu damar da zai yi karatu, Sai ya ɗauki rawanin girman kai sai ya naɗa. A madadin yanzu ya ka haddace Qur'ani, eh to yanzu ka fara sha'awar ka san tafsirinsa. Idan kaga ya fara tuntuɓar tafsiri, to shi ma wani kuɗi za a je a nema da shi. Amma wai ya ƙoƙarin sanin tafsirinsa dan shi akan kansa ya yi aiki da shi kuma ya kira mutane zuwa gare shi, wannan baya cikin ajandarsa. Shi Alƙur'ani ya haddace shi ko da baka san ma'anarsa ba, domin yuta'abbadu bi tilawati, falala ce mai girma. Ba a aibata mutum kawai saboda ya haddace Qur'ani bai san ma'anarsa ba. Amma wanne ne ya falala? Ka haddace shi ka san ma'anarsa, domin manufar saukar da shi shine a yi tadabburin sa. Haka Allah ya ce: afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi Allah lawajadu bi ikhtilafan. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afalam yadabbaru alqawl am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab. Allah ya saukar da shi ne don a yi tadabburinsa. Ba za ka yi tadabburi ba sai ka san ma'ana, sai ka san ma'ana. Ashe kenan sanin ma'anar shine makasudin saukar da shi, ba mujarradin kawai a ta karanta shi ba. Yana da kyau ka iya karanta shi, kuma abin jinjinawa ne, amma bayan wannan kar ka tsaya iya nan. Idan ka tsaya iya nan, an ci da rabanka, an yi ba kai. Yi ƙoƙari ka san ma'anarsa. To sai ka ga mutum ya haddace Qur'anin, ba abin da ya dame shi ne ya san ma'anarsa, sau da bai da wata ajanda ta aiki da shi, bai da ajanda ta kira zuwa gare shi. Shi yasa zaka ga duk ilmomi, sauran ilmomi ba ruwansa da su. Shi kawai iya dama gayarsa wannan ne, kawai ya iya karatunsa shikenan, saboda wata manufarsa da yake so ya cimma. Wani ma daga nan bayan ya wannan din ya je ya shagala da karanta kira'o'insa da sauransu, saboda ya zama ko ina dai ya iya nan, ya iya can, ya iya wannan. Amma me ya gayarsa, me ya manufarsa a ƙarshe, me ya goal ɗin da kake so ka cin masa? Babu. Shine kawai magana ce ta neman kuɗi ko burgewa da sauransu. To wannan kuma tana cikin fitinar da aka fitini makaranta da ita a wannan zamani. Makaranta Alkur'ani aka sa musu kasala ta ƙin su tashi su nemi sauran ilmomi. Da yawan su ma suna izgili ma a sauran ilmomi. In suka ga ka shagala ma da sauran ilmomi, suna ganin kama kamar kai kawai wani ko aikin banza kake ko baka san abin da kake ba. Ba su da wani ruhi na da'awa, ba su da wani ruhi na da'awa. Don ba a da'awa sai da ilimi, sai ka koyi ilimi. Su kuma su kama wannan layin ba. To saboda haka kaga wannan akwai haɗari. Shi yasa Alkur'ani ba wasa ba ne. Duk mutumin da ya shagala da shi, ya koye shi ba dan ya yi aiki da shi ba, ya kuma kirayi wasu zuwa su yi aiki da shi ba, to wannan mutumin yana cikin danja, yana cikin haɗari. Kaga yanzu ana wuce iyaka, har ana wuce. Idan ka kalli wannan irin abubuwan da ake yanzu a musabakoki da dukkan ɓangarorin su, kage-kage ne kawai da kirkire-kirkire na shirme. Ma anzalallahu biha min sultan. Wannan izo yi, mutum yana yi daidai a ce ba daidai ba ne. Wannan ya ce waye ya isa ya yi daidan? Shi ma mai yin, inda za a zo a zaunar da wani ya ce ya zo yi, shi ma haka za a yi ta masa a ce ba daidai ke yi ba. Ƙarya suke yi. Wallahi malam, wallahi azim, gaskiya nake gaya muku. Saboda haka wani ne ya ga ana irin wannan karatun musabakar, ya ayi a ya ce ba daidai ba ne, ya yi shiru, ya tagume, ce tab, to mu kan dama ai kafirai ne ma kawai. To shi ya san har ya mutu ba zai iya irin na wannan ba, kuma an zo wani ya ritsa shi ya ce ba daidai yake yi ba. Saboda haka wannan ba haka sahabbai suka karanta Alkur'ani ba. Wasu ne kawai suke abin nan din mutane. Ba wanda wannan wuce iyaka ne, wuce iyaka ne. Zaka karanta Qur'ani kamar yadda yake a rubuce, kuma Allah ta'ala ya san muna da yaruka daban-daban. Akwai abin da ko zaka mutu kai wanda ba Balarabe ba, ba za ka iya yin sa ba, sai dai kai abin da za ka yi. Wani ya zo ya ce wai dole he ka yi shi yadda Balarabe yake yi. To wannan taklifun ne bi ma la yutaq, yana nema ne ya kakaba maka abin da ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Kai ba Balarabe ba ne, harshenka ba na Larabci ba ne. Akwai abin da shi ma Balarabe yanzu inda zai yi magana da Hausa, ko zai mutu bai isa ya faɗi wannan abin ba.
Saboda ba yarensa ba ne. Kai ma haka, to ka yi shi kawai yadda ya sawaka. Wani ya zo ya sa ka a wata kwana ya ce ai dole dole wai sai ka yi yadda Balarabe yake yi, kawai bata ma lokaci zai yi, ya wahalar da kai a banza da wofi. Kuma shi ma idan ka zo ka same shi yana karatunsa na Allah da Annabi, ba a wannan ba, ba irin wannan shegantakar yake ba. Tsayawa yake yi ya yi abinsa yadda kowa yake yi. Wallahi malam, sai an zo an hau wani teburi ne na riyasi ne, sai a zo a yi ta wani kalkalewa, ana ta wani abin nan. Shine wani malami ya samu wani gwani na musabaka, ya jiyo shi ya zo wucewa daga anguwarsa, ya jiyo shi ya zage yana ta zuba karatu. Wato ya ajiye wancan kakale-kakalen, yanzu ya zo ya saki jiki yana karatu. Ya je ya tsaya, ya kashe kunne, ya kashe kunne, ya tabbatar shi ne, ce ashe ka gama da annabi abin duk shegantaka ce kawai. Shi suka haɗe ke gaya mara ce, ah, ni na ji kana karatu, na yi ta mamaki, ni na tsaya ni ji kai ne ko ba kai ba, ni ji kai ne. Ina yi mamaki, ya za ka irin wannan karatun? Ya ce a yawan aka ce irin wannan za a yi wanda ake akan teburi, ai ba sai kai wata ma ba ka yi sauka ba. Amma wannan kana so abin nan a cikin yan wasu awanni ka sauke Qur'anin ma gaba ɗaya, ai dole ka zage kawai ka yi karatu, abin nan ka saki jiki kawai ka yi karatu. To saboda haka shi yasa wato idan ka samu malamai waɗanda suka amsa sunansu na malamai, ko da Larabawan ne, kai yanzu ba ajami wanda ba Balarabe ba, in ka zo za ka yi karatu, su ba ka birge su kwata-kwata ma. Ka zo kana karatu da nagaman Larabawa, ba ka birge su, wallahi ba ka birge su. Kai tun da bakar fata ne, muna da nagamar mu tamu ta baƙaƙen fata, annagmatul afriqiya ko annagmatul tukururiya. Kai a matsayinka na tukururu kana da naka, kana da nagamarka. To su ka fi burge su idan ka zo kai karatu da nagamarka. To amma ba laifi ba ne ka yi da nagamar Larabawa, amma kar kai ta wuce iyaka, kai ta kakalo abubuwa, ka yi shi kawai yadda ya sawwaka. Fattaqullaha, fattaqullaha mastata'tu, fattaqullaha mastata'tu. To su ka fi burge su. Ko ni mu nan ɗana ko wani malam professor ne na qira'at, in dai ka zo kai karatu da nagma ta Afirikiya, to kai martabar kama daban ce. Kuma in musabaka ce, wallahi azimi, wanda ya yi kwaikwayon wani ko yake kwaikwayon Husari ko Manshawa, nan duk Larabawa ne, yake ƙoƙarin sai ya wannan ɗinsu, in dai akwai irin ka, to wannan ba zai taɓa samun nan ba ko a musabaka. Yanzu ka zo ka kawai kai nagama ta Afirka, irin kamar muryar nan ta Yahuza Bauchi, kaga nagama ce ta Afirkiya. Duk wani a duniya idan ya jo muryar Yahuza Bauchi ya san wannan ɗan Afirka ne yake karatu. Kun gane? Duk wanda ya jiyo Yahuza ya san wa ɗan Afirka ne yake karatu. Duk wanda ya jiyo Ɗan Ma'azu yana karatu, ai ba sai an gaya mai ba, ya san wa, ya san tabbas wannan ɗan Afirka ne yake karatu. Kun gane ai? Saboda kana ji ba sai an gaya ma ba. Irin su abin nan, wane ne, Gwandu da sauransu, ire-iren su masu wannan, zaka ji nagama ce ta me, ta Afirka. Wato ka san wannan ba Balarabe ba ne, yana karatu ne da nagamarsa ta Afirka. To wannan su ya burge su. Kuma yanzu wannan karatun da Yahuza yake, he wani Balarabe ya zo ce kuskure ne, ya ce ba daidai yake karanta Qur'ani ba. Kuna ganewa ai? Ko wanda su Malam Gwandu suke yi, sai ya zo ya ce ai ba karatun Qur'ani ba ne saboda yana yi da nagama ta Afirka. Ko kuma wanda su Ɗan Ma'azu suke yi, ya sai ka zo ka ce Ɗan Ma'azu wannan karatun da yake yi ba daidai yake yi ba saboda yana yi da nagama Afirkiya? Babu. Kun gane? A wa'annan duk suna da album ɗinsu. Da za ka je cikin Larabawa ka yi wannan, to su kafi burge su, su kafi burge su. Shi yasa ni wannan malamin, ni duk da cewa ni ma da na gama Larabawan nake yi, amma in na je gabansa za mu yi karatu, to sai ina yi da nagama ta Afirka. To ni wani mutum ne na musamman a wajensa. In ya gani zai ta jinjina mun, kai ai wannan khati ya iya karatun Qur'ani, kaza kaza kaza, wannan shine karatun Qur'ani. Yana son kai kawai ka tsaya a yadda kake.
Kuma yanzu da nagamar mu muke amfani da ita ko gwanintar da za mu yi, ina gaya muku, da ya fi gwanintar da muke. Kamar yanzu ilimin boko ne da muke yi da Turanci, da da yaran mu muke yi, abinda za mu hassala ya fi wannan wanda muke yi yanzu. To karatun Qur'an nan da kake gani, da da nagamar mu muke yi, gwanintar da za mu yi da bajintar da za mu yi a cikinsa ya fi wannan nagamar Larabcin da muka ɗauka. Ina gaya maka, saboda wannan nagamar ka ne, ba za ka sha wahala ba. Nagamar ka ce, ba wani abu da zai wahalar da kai a cikinta, saboda dama ba wani abu ne kai ba ka yi kakala ba. Haka Allah ya halicce ka a bisa wannan ɗabi'a, a bisa wannan nagama. Kaga baka da matsala da ita. Kama a ce ka yi magana ne da yarenka, kaga ba za ka taɓa haɗawa da me, da yin magana da wani yare ba. Wannan yaren da ba yare ne wato naka ba, duk yanda kai a cikinsa ba zai taɓa kaiwa kamar me, kamar yarenka ba. To haka nagamar da ba taka ba, duk yanda kai ba za ta zama kamar nagamar ka ba. To saboda haka wa mutumin da Allah ya bashi Alkur'ani, ya iya karanta shi, ya iya kyautata shi, to ya sani cewa Allah ya jarrabe shi ne, yaga zai yi aiki da wannan abin da aka bashi na Qur'ani ko kuma dai zai shiga wani layi da shi. To shaidan kuma, ka san wanda ya karanta Talbisu Iblis dama ya san makircin shaidan. Duk wani abu wanda ya kamata ya zama maka hanyar shiga aljanna, shi kuma shaidan ƙoƙari yake yi ka shiga wuta da wannan abu. Kaga babu wata hanyar shiga aljanna kamar me? Qur'ani. Amma Qur'ani shaidan sai ya dilmiyar da mutum, ya mayar da shi ya zama hanyar shiga wuta a gare shi. Qur'ani sai shaidan ya mayar wa mutum shi ya zama hanyar shiga wuta. Yawan mutum ya samu Qur'anin amma kuma an shagaltar da shi daga yin aiki da shi. Ya samu Qur'anin amma manufarsa ba wai ya aiki da Qur'anin ya kira mutane su yi aiki da shi ba, manufarsa kawai ya yi alfahari da shi ko kuma ya nemi kuɗi da shi ko kuma ya burge da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya kare. To shine ya ce wallazi ra'aitahu yushdaqu ra'suhu farajulun allamahu Allahu alquran fanama anhu bil-layl wa lam ya'mal fihi bin-nahar yuf'alu bihi ila yawmil qiyamah. Har alqiyama ta tsaya haka za a yi ta rotsa mai kai ana mai azaba. Wallazi ra'aitahu fi saqbi.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmud Adam.